Ne a rama zagi, babu kyau zagi. Sibabul muslim fusuqun, amma in ta kai ga wani ya kunduma ma ashar, manzon Allah ya ce almutasabani ma qala fa'alal badi'i minhuma. Idan wani ya kunduma ashar, sai shi ma wannan ya kunduma daidai yadda aka kunduma mar, ya rama kenan ko? Manzon Allah ya ce to zunubin gaba ɗaya an tara an dora akan wanda ya fara ashar din. Kaga bai dai ce karama ba, amma tun da ramawar taka ta tsaya daidai irin ashar ɗin da aka yi maka, manzo Allah ya ce zunubin yana kan wanda ya fara, amma sharadi malam ya'tad al-mazlum, sai dai fa idan zagin nashi bai ƙetare na wanda ya zalunce shi din ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, Sunan Tirmizi, ka duba Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 6697. Wato anan shari'a ba ta yarda ka rama ashar ba, amma da za ka rama ashar din baka da laifi a wajen Allah idan ya zama daidai abin da aka faɗa ma ne. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, lafazin sa ne. In ka duba sharhin hadisin a cikin Tuhfatul Ahwazi, innama kana al-ismu kulluhu alaihi. Me yasa aka ce zunubin gaba ɗaya za a ɗora ma wanda ya fara ashar din? Li'annahu kana sababan litilka mukhasama, saboda shine ya jawo jayayyar da aka samu. Wakila ismu ma qala lil badi'i aksar mimma yahsulu lil mazlum. Wasu malamai suka ce a tunda dai ashar haramun ne, idan mutum aka masa zagi sai ya rama, to shi ma yana samun zunubi, amma abinda manzon Allah yake nufi shine zunubin wanda ya fara yin ashar din yafi yawa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Fa in jawaza al-hadd bi an aksara al-mazlum shatm al-badi'i wa iza'ahu, sara ismu al-mazlum aksara min ism al-badi'i. Idan mutum wajen ramawa sai ya rama fiye da zagin da aka yi mai, to kaga zunubin sai yana fin na wancan. Wa qila idza tajawaza fala yakunu al-ismu illa ila badi'i faqat, bal yakunu al-akharu isman aidan bi ibtida'ihi. Wa hasilu al-khilaf yarji'u ila khilaf al-i'tida. Ana la'akari ne da kalmar da aka faɗa ma da kuma kalmar da karama, kalmar da aka faɗa maka da kalmar da karama. Babu shakka zagi haramun ne, amma tun da an zage ka ne sai ka mayar da wannan kalma daidai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubi yana kan wanda ya faru, sai dai fa idan lokacin ramawa ka yi fiye da kima. Akwai hadisin da ya zo cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, min arbar riba man yasubbu sabbataini bi sabba. Manzon Allah ya ce yana daga mafi munin riba, mafi munin riba mutum ya rama zagi biyu akan zagi ɗaya. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad da al-Imam al-Bukhari, littafin sa al-Adab al-Mufrad, hadisin Iyad bin Hammad, wanda manzon Allah yake cewa al-mutasabani shaytanani yataharatani yatahatarani wa yatakazabani. Manzon Allah ya ce masu zagin juna shaidanu ne guda biyu. Wannan dalili yasa aka ce bai kamata karama din ba, saboda manzon Allah ya ce in ka ga mutane na zagin juna, wannan ya faɗi kalma, wancan ya rama, manzon Allah ya ce duk shaidanu ne, ya tahatarani wa yatakazabani, suna yin ashar, suna yin ƙarya. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6696.